Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 14 na marubuciya Naina Kedi. Bilki da sauri ta haɗa lemon abarba da kwakwa, ita da za ta sa siga a juice ɗin, amma saboda iya shege gishiri ta ɗebo cokali ta zuba. Ta juya sai da ta kammala komai sannan ta zuba juice ɗin a kwaf. Tire ta ɗauka ta ɗaura plate ɗin indomie a ciki sannan ta ɗauki juice ɗin shi ma ta sa a tire ɗin. Ɗauka ta yi ta nufo waje. Falo ta fito a lokacin Ni'ima tana waya, ita kuma Jidda tana kwance a inda ta barta, da alama ma bacci ya yi gaba da ita. Saman center table ta ɗaura tire ɗin sannan ta matso da shi gaban Ni'ima ta yadda za ta ji daɗin abincin. Tana aje tire ɗin ta ce, "Anty Beauty, gashi nan na kammala fa." Tana gama faɗar haka ta ɗauki mofa ɗinta da sauran abubuwan ta ta bar falon tana dariya. Ni'ima tana kammala wayar ta matso da tebul ɗin gaba sosai yadda za ta ji daɗin kai loma. Tana buɗe plate ɗin wani ƙamshi da tururi ya mata sallama. Lumshe ido ta tana ayyano yadda indomin za ta yi daɗi. Ɗan waro ido ta yi ganin bata soya mata ƙwai ɗin da ta saka ta ba. Kwafa ta ja tana faɗin, "Wannan yarinyar ba ta da hankali, na saka ta aiki ta ƙi." Ta faɗa daidai lokacin da ta kai indomi cokali ɗaya bakinta. Wani uban yaji ne da magi ya mata sallama, ai ba shiri ta dawo da shi waje. Da sauri ta ɗauki juice ɗin ta kai bakinta domin ya mata maganin raɗaɗin azabar da ya ziyarci bakinta. Tana sakawa maimakon ta ji sassaucin ina har sai ma wani uban gishiri da ta ji har wani ɗaci-ɗaci game da bauri-bauri yake. Ihu ta kurma wanda ya sanadin tashin Jidda a tsorace saboda azaba. Ni'ima ta ma kasa magana sai hawayen wahala take zubarwa. Gashi ta riga ta haɗiye jus ɗin da ta kafa baki da maƙogwaronta har wani ƙurji ne ya fito don azaba. Da sauri Jidda ta miƙe ta ɗauko mata ruwan roba a firij ta bata. Hannunta na rawa ta karɓa ta kafa a baki sai da ta kwankwaɗe shi tas sannan ta jifa da robar ruwan tana sauke haki na wahala idonta ya yi jawur. Jidda sai faman ƙunshe dariya take yi ganin yadda kwalliyar Ni'ima ya tashi a aiki, jan baki har kumatu, ta san wannan kaɗan ne daga aikin mulki. Zama ta yi kujera tana kuma kallon yadda Ni'ima take faman kakarin amai amma ya ƙi zuwa. "Sannu kin ji Ni'ima Beauty, sannu fa," Jidda ta faɗa tana kuma ƙunshe dariyarta. Ko kallonta Ni'ima ba ta yi ba ta shige ɗaki ta banko ƙofar, ji kake garam. "A'a, ai ba ni na karzomar ba, rataya aka bani Anty Beauty," cewar Jidda tana fashewa da dariya a fili ta ce, "Bilki kin taro mace wallahi, Allah ya sa kina da 'yan wasa." Remote ta ɗauka ta sauya tashar waƙoƙin da Ni'ima ta sa zuwa Korean drama ɗinta da take kalla. Da yamma wajejen ƙarfe 5:30. Kamar yadda Jidda ta saba tana kwance a gadin saman lallausan kafet ɗinta da ta shimfiɗa. Laptop ne a gabanta tana searching na princess dress kala-kala a YouTube. Gefenta Bilki ce zaune a ɗaya daga cikin resting chairs na garden ɗin. Ta ci ado cikin riga da zani na atamfa, ga ɗan kwalin nan ta yi ɗaurin Zahra Buhari da shi. Ta yi kyau ba ƙarya. Fuskar nan ta sha light makeup da Jidda ta ɗan ɗasa mata shi. Hannunta kuwa ya sha lalle wanda ya ƙara wa farar fatar ta kyau. Bilki kyakkyawa ce ita ba laifi. Kallonta Jidda ta yi tana ɗan murmushi ta ce, "Wai duk wannan kwalliyar kamar za ki je gasar sarauniyar kyau ta duniya? Duka duka na Yaya ne? Gaskiya ana ji da shi sosai fa." Ƙayataccen murmushi Bilki ta yi tana wani fari da ido ta ce, "To ya san ranki? Yau waje da dama ina so ki faɗa min abin da zan ce mishi idan ya dawo, kin ga yanzu ya kusa dawowa ba. Ke Bilki fa ki dinga bi a hankali, idan ba haka ba, ni dai na gaya miki shawara ce." Cewar Jidda don ta lura idan ba tana dakatar da Bilkin a wasu abubuwan ba, to fa ita Bilkin ce za ta sha wuya ba kowa ba.
Ke dai malama, kawai ki faɗa min abin da na tambaye ki, kin ji? Bilki ta faɗa ko a jikinta da abin da Jiddan ta ce mata. Ina ga kawai ki ce mishi welcome yayi. Ta ce, haba Jidda, wani welcome kuma? Ai welcome ya zama tsohon yayi gaskiya, cewar Bilki tana kwaɓe fuska. Jidda ta ce, to ni kin ga dai ba soyayya nake ba, balle na san me zan ce miki. Bilki ta ce, amma kuma ai kin yi karatu kin fi ni, ni da na tsaya a secondary school. Jidda ta yi dariya tana faɗin, ai duk kanwar ce, dan ni ma dai iyaka na secondary ɗin. Warawi da Bilki ta ce, haba, yanzu kamar ki haka kin kammala sakandare shine saboda jin daɗi kika tsaya a haka baki ɗaura ba. Ni ina mamakin abin da ya hana ki shiga university gaskiya da walakin. Jidda ta ce, ba na ra'ayi ne kawai shi yasa, ba wani abu ba. Bilki tana yamutsa fuska alamar ita bata yarda da abin da Jidda ɗin ta ce ba, ta ce, haka kawai saboda iya shege ki ce ba kya ra'ayi, kawai dai da wata a ƙasa ki yarda da wannan madan. Za ta kuma magana ta ji ƙarar motar Hisham, zumbur ta miƙe tsaye, ɗaukar gyalenta ta yi ta nufi cikin gidan babu magana. Girgiza kai Jidda ta yi kurin a fili ta ce, gaskiya ni ban san wani kalar soyayya Bilki take mai Hisham ba, sai ka ce aikin sihiri. Ita kuwa Bilki da sauri ta ƙarasa parking lot a daidai lokacin da Hisham ya fito daga motar hannun shi riƙe da briefcase. Har zai wuce ya jiyo muryar ta tana faɗin, ya Hisham. Juyawa ya ɗanyi aikuwa suka yi ido huɗu da Bilki, zuba mata kyawawan idanuwan shi yayi yana jiran ya ji me za ta ce. Gaba ɗaya sai ta ji ta ruɗe ta gigice, da ƙyar ta iya haɗo kalmomi ta haɗa su guri ɗaya. Tana da yin da inda ta ce, ya Hisham, welcome back home, ya gajiya? Dama na ce kawo jakar naka na riƙe maka kaji. Da ƙyar ta iya haɗa kalmomin ta faɗa saboda yadda ya zuba mata idanu ba ko giftawa. Bai ce komai bai mika mata briefcase ɗin, hannunta na rawa ta sa ta karɓa, shi kuma ya gaba ta bi bayan shi har da ɗan saurinta. Gaba ɗaya Bilki ta manta da babin wata Ni'ima da irin laifin da ta mata har sai da suka shiga falon suka yi ido huɗu da ita zaune a kan saman two-seater, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana taunar cingam. Hango shigowar Hisham ya sa ta yi wani taso da saurinta za ta rungume shi. Da sauri ya matsa gefe yana kwaɗa mata harara sannan ya fara magana. Kai daga jin maganar ka san ran shi ya ɓaci da irin halinta. Ni'ima, me yasa ba kya jin magana ne? Dubi shigar ki fa. Ya yi miki kala da shigar yaran musulmai, kuma na faɗa miki ba sau ɗaya ba akan ki daina ƙoƙarin rungume ni saboda ke ba muharrama ta ba ce, amma ba kya ji ko? To wannan ya zama gargaɗi na ƙarshe da zan miki akan wannan banzar ɗabi'ar taki. Cike da shagwaɓa Ni'ima ke faɗin, haba baby world. Yanzu me laifin wannan shigar tawa? Sai ka ce baka waye ba, haba da Allah mana, ka shigo zamani mana. Ta faɗa tana kuma yin juyi a gaban shi cike da takaici ya kalle ta. Ya juyo ya kalli Bilki da ta yi tsoro-tsoro ya ce, duba nan, dube ta, a tsakanin ita da ke wace ce ta yi shigar rashin ɗa'a fi sabilillah, faɗa min. Kallon Bilkin ita ma Ni'ima ta yi ta ga shigar jikinta ya matsa fuska ta yi tana faɗin, haba my world, dube ta fa, wannan ai shigar ƙauyawa ta yi. Da sauri Bilki ta kalli Ni'ima jin abin da ta ce, lallai ta latsa ta. Ita Ni'imar sanye take cikin English gown baƙa mai hannun vest, ko gwiwar ta rigar ba ta kai ba. Gashi ta ɗame ta ɗam, numfashi ma da ƙyar take yi. Bai tsaya jin abin da za ta kuma cewa ba ya gaba abin shi da sauri, Bilki ta bi bayan shi suka bar Ni'ima tsaye kamar gunki. Suna shiga bedroom ɗin nashi da ke upstairs ta aje mishi briefcase ɗin a falo. Ta dawo down ta sauko bata ga Ni'ima ba, don haka bata damu ba, garden ta koma gurin Jidda zuciyarta ƙalƙal da ita. Yau ya kasance ranar Juma'a wanda ya daidai da kwanakin Dija 5 da zuwa gidan su Afifa, kuma yau ne gwaggwanta wato Anty Sa'ada za ta koma ƙauye. Zuwa yanzu Dija ta fara fahimtar kaɗan daga cikin halayen mutanen gidan. Farko dai kamar Naina ta fahimci mace ce ita mai masifar rashin son shiga jama'a, ba wai kuwa muskila ba ce, a'a, ita haka halinta yake. Sannan kuma ta fahimci tana masifar ƙaunar 'yan uwanta.
Kuma tana da kirki, sai dai ba ta nuna kirkinta kamar Afifa. Ita Naina nunawa take kamar ba ta da kirki, amma idan ka zauna da ita za ka fahimci ko wace ce ita. Sai kuma Naila ta fahimci ita ɗin mace 'yar bin ra'ayin kanta kamar mahaifiyarsu Momi Rafi'at, sannan kuma kirkinta ragagge ne bisa kowa na gidan. Zainab ita kuwa Dija ta fahimci Zainab mace ce 'yar komai sai na shiga, ma'ana ita dai Zainab akwai ta da neman rigima, amma ga 'yan uwanta kuma rigima irin wacce za a yi wasa da dariya. Halisa ita kam da cap ɗin. Sannan Dija ta mata laƙani don ta fahimci sarkin 'yan ba ruwana da kowa. Haka ta yi mata laƙani. Don ta fahimci a rana guda ma za a iya ƙirga adadin maganar da Halisa ta yi, sannan ta lura Halisa mai bacci ce. Sannan kuma ta lura Halisa tana tafiya club, sai dai bata yi gigin faɗa wa kowa ba sakamakon wasu dalilai. Laila kuwa ta fahimci ita 'yar jin kai ce, ga kuma mugun iya yi da alfahari da dukiyar iyayenta, sai dai ita ma tana da kirki iya nata, sannan kuma ta iya yaɓa magana babu taunawa kowace kala ce kuwa. Afifa kuwa uwar gaskiya ce. Dija ta kasance tana jin daɗin zama da Afifa fiye da kowa a cikin gidan Mr. Mai Kyau, har shi kan shi da ma matarsa wato Momi Rafi'at. Dija ta fahimci Afifa mace ce ita mai masifar kirki sosai, domin kuwa ba ruwanta da kowa, ba ta faɗa da kowa. Haka zalika kowa nata ne, ba ruwanta, sannan ba ta ɗaura kanta da jiji da kai sam. Sosai ta fahimci bambanci mai yawa tsakaninta da 'yan uwanta, musamman ma Laila. Sama Afifa ba ta wulaƙanta kowa a kan duniyar da mahaifinta yake da shi, ko kuma wai irin ta nuna bambanci tsakaninta da 'yan uwanta a kan ƙaunar da mahaifinsu Mr. Mai Kyau yake nuna mata sama da kowa, sam ba ta haka. Sannan tun zuwan Dija gidan ba ta taɓa jin Afifa ta yi ma wani ko wata daga cikin 'yan aikin gidan tsawa ko masifa ba kamar Laila. Ba da a gaban daɗin su ko da kuwa a gaban daɗin su haka take ba ta nuna kuwa. Afifa tana da kirki fiye da tunanin mai tunani. Sannan babban mafarkinta a duniya shine zama sarauniyar kyau ta duniya baki ɗaya. Burinta kuma shine zama babban likita da ƙasarta za ta yi alfahari da ita. Fatanta kuma shine zama matar gida ta gari. Tun safe ake abu ɗaya da Dija ta maƙale a kan sai ta bi gwaggonta ƙauye, ita kuma gwaggonta ce ba za ta koma da ita ba, yanzu ma haka abin da ake ciki kenan da ita. Tsaye suke a parking lot Afifa, Dija, Anty Sa'ada, sai kuma Zainab da Laila da ke gefe suna kallon ikon Allah. Dija, ki bari ta shiga mota mana, direba ya ja su tafi, kin ga lokaci yana ƙurewa fa, ko kina so ta yi dare a hanya ne? Duk wannan maganar Afifa ne take yi ma Dija a hankali kuma cikin rarrashi. Dija tana share hawaye ta ce, "To za ta dinga zuwa duba ni a koda yaushe da yaushe?" Da sauri Anty Sa'ada ta ce, "Eh mana Dijina, ai duk wata zan dinga zuwa duba ki fa ba fashi." "To ki rantse min," cewar Dija iya gaskiyarta. Dariya Afifa ta ce, "Ai ba sai ta rantse ba, idan ma bata zo ba ni da kaina zan kai ki ƙauyen ki ganta ko?" Da ƙyar dai aka samu Dija ta bari Anty Sa'ada ta shiga motar, direba ya ja, suna ɗaga ma juna hannu har suka fice daga gidan. Su kuma suka koma ciki, suna shiga Dija ta ɗare saman tirisita kamar ba ita bace ta gama kukan rabuwa yanzu. Zama Afifa ta yi a gefen Dija tana faɗin, "Dube ki kamar ba ke ce mai kuka yanzu ba." Dariya Dija ta yi ta ce, "To ai ni haka nake, yanzu za ki ga ina kuka, an jima kuma ki ga ina dariya." Zainab ta kalli Afifa lokacin da ta zauna a kujerar kusa da ita ta ce, "Ni ban ga kina wani shirye-shiryen gasa ba ne fa." Kallon Zainab Afifa ta yi ta ce, "Shirye-shirye kuma, sai ka ce wacce za ta yi aure?" Laila tana shafa wayarta ta ce, "Ba wai haka ba, amma ya kamata ko ɗan gyaran jiki ki ko?" Baki Afifa ta saki tana kallon Laila, sai kuma ta yi dariya.
Lallai Laila baki ji da kyau ba. Kawai saboda wahala sai na je ina wani gyaran jiki saboda gasa. A to ba da ni ba. Laila ta ce wallahi da gaske nake fa. Afifa ta ce ni ma ai da gaske nake. Ni fa yau ban ga wulƙawar Antin Naila ba. Kwata-kwata Zainab ta yi maganar. Dija ta ce a lokacin da kika tafi makaranta ne suka fita da wannan ƙawar tata mai kama da jarumar Indiya. Ban ma san sunanta ba, amma wallahi baki da kirki, Saddiƙa ce take kama da Puja ɗin, cewar Zainab tana dariya. Dariya ita ma Dija ta yi ta ce yasin anti, wannan ƙawar anti Naila ɗin da Puja take kama, har tsayin da hasken ɗaya, yanayin gashinta ne kawai ban sani ba. Ke kuma ina kika san tsayin Puja ɗin, uwar 'yan sanin kamanni? Laila ta tambayi Dija ta ce a cikin fim mana. Wanne a ciki? Laila ta kuma tambayar ta. Ta ce wannan wanda ta yi ita da Allu Arjun ɗin mana. Na dai manta sunan shi. Sunan ta faɗa ta ce wai shi ke nufi? Afifa ta tambaye ta bayan ta faɗi sunan fim ɗin. Da sauri Dija ta ce eh, shi nake nufi. Zainab ta ce ai ta fi jaruman Indiya na yankin Telugu kyau gaba ɗaya. Laila ta ce a'a, wasa dai kike yi ko, amma me za a yi da wata Puja bayan ga su Kajal Agarwal a gefe? Zainab ta ce wa ke magana Kajal, ai wannan ta tsufa. Ta ce a gurin ki ba, cewar Laila. Afifa ta ce to ladies dai, a ina kuka bar Rashi Khanna ɗin? Ga su Tamannaah Bhatia, ga su Merin da Samantha duk a gefe. Kallonta ta yi dariya ta ce faɗa mata dai sista, cewar Laila. Ta ci gaba da cewa ga kuma Shruti Haasan, ina faɗa miki idanun nata kamar mai kyau da kyau aka haɗa fa. Dija kanan suna magana suna haɗawa da Turanci ne, gashi ita ba komai take fahimta ba. A zuciyarta ta ce bari dai ni ma na yi Turancin nan na haɗan haɗa da Indiyanci. Gyaran murya ta yi sannan ta kalli Laila da ke kwance a two-seater ta ce Anti Laila, na tambaye ki mana. Ta ce ina jin ki da sauraron ki, cewar Laila. Dija ta ce kar fa ki ce ba kya jin yaren da zan miki maganar da shi. Laila ta ce faɗa mana, ba ki da matsala, banda abinki Dije ta ƙauye, yaruka 10 nake ji fa, kuma duka na ƙware a kansu sosai. Dija ta kuma gyara zamanta alamar za a fara sannan ta ce menene ispunakalu a hora? Tashi zaune Laila ta yi tana faɗin ban fahimci me yake nufi ba, please ɗan maimaita mu ji. Maimaitawa Dija ta yi. A hankali Laila ta kuma maimaitawa, ita ma girgiza kanta ta yi ta ce ke ban sani ba, wannan ai hauka kawai kika haɗa. Ta ce ba hauka ba ne, tambaya ne ta yi miki, cewar Zainab. Kallon Dija Zainab ta yi, murmushi ma ta san ta yi mata sannan ta ce na farko dai ta ce menene Hausa ta yi, na biyu kuma ta ce is, kin ga Turanci ne. Na uku kuma ta ce wai wani Funakalu yaren Telugu ne. Na huɗu kuma ta ce Ahora yaren Spanish ta yi. Ni fa wannan dogon bayanin ba gane shi nake yi ba, je ki gundarin magana kawai kanki tsaye, cewar Laila. Da sauri Afifa ta ce tana nufin ta ce ƙarfe nawa ne fa, shi ne ta haɗa yare kala huɗu ko ba haka ba ne? Ta yi maganar tana kallon Dija ɗin. Dariya ta yi ta ce i mana, Balarabiyar Indiya haka nake nufi. Fashewa da dariya Laila ta yi har tana faɗawa daga saman sofa, duk suka zuba mata ido. Ita ma Zainab dariyar take ba laifi, sai da Laila ta yi dariya ya ishe ta sannan ta dakata. Kallon Dija ta yi cikin dariyar take faɗin amma fa kin yi ƙoƙari, wai ma ke a ina kika koyi wannan yaruka kala-kala haka? Dija ta ce ni ma kawai na ji na iya ne fa. Dariya Laila ta kuma fashewa da shi. Afifa da abin ya ishe ta buɗar bakinta cewa ta yi Laila ko dai kin soma taɓuwa ne? Laila ta ce lafiya ta ƙalau, kawai dai na manta rabon da a saka ni dariya kalar haka ne. Ai sai ki da kyau an baki aiki, cewar Afifa. Laila zo ki raka ni gidan su Naina mana, cewar Zainab tana miƙewa tsaye. Tsayawa Laila ta yi da dariyar da take yi ta kalle ta, amma dai wasa kike yi ko?
Zainab tana ƙoƙarin shiga bedroom ɗinta ta juyo ta ce, da gaske nake, don akwai abin da nake son ta koya min. Kin san course ɗin da nake karanta shi ta karanta ko? Tana faɗa haka ta shige ɗakin ta, bata daɗe ba ta fito sanye da hijabi blue black har ƙasa, ga folders rungume. Kallon Laila ta yi ta ce, zo mu tafi mana, ina son zuwa amma wallahi ina tsoron karen gidanta. Laila ta faɗa iya gaskiyarta. Ke matsoraciya ce, in dai saboda kare ne ba za ki ba, to ki sa a ranki a inuwa domin karen yana ɗaurama da kaca. Ke ta yaya kika sani? Laila ta tambaya. Zainab ta ce ita ta faɗa min, kin san kuma ba za ta min ƙarya ba ko? Tashi Laila ta yi ta ɗauki gyalenta da ke gefen kujera ta yafa a kafaɗarta. Ta ce ni ma zan bi ku, kin ji Anty Zainab, tunda na shigo gidan nan ban fita ba, cewar Dija iya gaskiyarta. Idan ba kya jin tsoron kare ki zo mu je, cewar Laila tana dariya. Ta ce ba na tsoron shi, ta zo mu je, Zainab ta amsa mata. Da sauri ta miƙe tsaye, ɗakin da yake matsayin nata ta shiga ta ɗauko hijab ɗinta iya gwiwa. Ke yanzu nan da maƙwabtan sai kin saka wani hijabi, cewar Laila tana kallon Dija ko da kuɗaɗɗen hijabinta. Zainab ta kalla Dija ta ce rabu da Laila kawai don ta iya tonon tsiya kala-kala. Ɗunguma suka yi waje suka fita falon su uku. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisa.